الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا، ثم نخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
وأنبتت من
كل زوج بهيج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau Laraba ya yi daidai da 17 ga watan 8 miladiya 2022, kuma yi muwafaka da 19 kenan ga watan Almuharram, watan ɗaya ko, hijira 1444. Ci gaba da karatun da muke mai take na Matsalar Take, wanda wannan shine kashi na 60, kuma darasi ne wanda ake yin wato duba zuwa cikin littattafai domin ƙara yi wa mutane bayani, musamman waɗanda suka karkace daga barin littafin Allah, su gane cewa abin da ke cikin takardunsu ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da littafin Allah. Akan haka karatun da muka yi satin can mun tsaya ne akan hadisin nan da Abu Hurairah, wannan Bukhari ya rawaita, wanda aka ce qala Sulaiman bin Dawud la tufanna laylata ala 70 imra'atan tahmilu kullu imra'atin farisan yujahidu fi sabilillahi. فقال له صاحبه إن شاء الله، فلم يقل، ولم تحمل شيئا إلا واحدا ساقطا أحد شقيه، ساقطا أحد شقيه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قالها لجاهدوا في سبيل الله. قال شعيب وابن أبي الزناد 90 وهو أصح. Wanda har ya kai mu ga bin littattafan tafsiri ganin yadda aka fassara wannan ayar, kuma mun ga irin cakwakiyar da ke cikin tafsirai. Alhamdulillah, yanzu kuma za mu ci gaba. A nan a cikin Bukhari a hadisi mai namba 3431 aka ce mana haddathana Abul Yamani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Sa'id ibn al-Musayyib qala qala Abu Hurairah radiyallahu anhu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma min bani adama mawludun illa yamassuhu ash-shaytanu hina yuladu fayastahillu sarikhan min massi ash-shaytani ghayra Maryama wa ibniha. ثم يقول أبو هريرة وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Abinda Abu Huraira ya ce, manzon Allah ya ce babu wani ɗan adam da ake haifa face sai shaidan ya shafe shi, ya ɗan masa haka. Kaga hakan nan shaidan ke kowane jariri, shine dalilin da yasa jarirai suke kuka an haife su. Wannan kukan da jariri yake fashewa da shi lokacin haihuwa, to wai shaidan ne yake zo ya ɗan taɓa jikinsa haka, ya ɗan maki goshinsa haka, sai ya fashe da kuka. Kenan hatta Annabi Muhammadu bai tsira daga tabawan shaidan ba, babu wani annabin Allah da ya tsira daga tabawan shaidan sai Maryam da ɗanta, su kaɗai suka tsira.
Daga tabawan shedan. Kenan su ba su yi kukan nan na jarirai ba, kuma su yi kukan jarirai ba, kuma sun ci gaba da rayuwa. Bayan kuma ga malaman jinya suna ce mana wai zuciya tana da mene ma?
Na saman gefen hagu da na dama. Kukan yaro na farko shi zai rufe shi, sai zama to in jini ya zo zai bi daga farko hagu ya je kasa, sannan ya dawo sama ya je ya samu sannan ya watsu a jikin.
Akwai Kwanakin nan lokacin na je Kano wancan karon, na je ana magana akwai yarinyar da jaririyar da irin haka ya faru da ita, sai an mata aiki kuɗi masu yawa saboda ba ta yi kukan nan ba. To kenan ita ma ta tsira, shedan bai taɓa goshinta ba. Ina kyautata zaton shedan ne bai taɓa goshinta ba. Su suna can gashi yanzu sai sun biya kuɗi an yi wa yarinyar aiki saboda a samu a rufe. Me sunan abin da turanci?
Foramen ovale.
Me?
Foramen ovale.
Foramen oracle. Ta dole sai an yi aiki an rufe shi. Alhali kuma hadisi an ce shedan ne ita tsira ta, ina ga shedan bai taba ta. Ashe kenan kukan nan da jarirai suke, shedan ne ke taba su. Ta Annabi Muhammadin bai tsira ga tabawan shedan ba. Kuma har da aya, abin da yasa Maryam ce kadai da ɗanta suka tsira, saboda wa inni wa idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Saboda haka da Allah ya karɓi wannan ayar, sai zama su shedan bai taba su kuma ba musu tiyata ba. Mu kuma gashi yanzu an waye gari a wannan duniyar, ya zama da duk yaron da shedan bai taba shi ba, dole sai ubansa ya kashe kuɗi yayi jinyarsa, don sai an sa masa numfashi dole kafin a kai matakin da zai girma yana siyan numfashi, kafin ya girma ya aiki a rufe wajen. Tunda kukan ne ribar kukar a likitance shine ya haɗe wannan saman zuciyar ta yadda injini ya zo zai wuce. Tunda dama can lokacin da kake jariri yake ciki, akwai alaka tsakanin cibiyarsa da mahaifiyarsa, baya buƙatar numfashi wa karan kansa. To daga lokacin da ya zo duniya kuma shi yake buƙatar yin numfashin. To wannan kukan kuma shi zai taimake shi. Shi yasa jaririn da aka haifa idan bai kuka ba, har tunani ake ya mutu. Ai ta makarsa, a mamake shi, a mamake shi, a samu yayi kuka. Wanda shedan yayi jinkirin taba shi kenan. Ashe a hadisi karama ce hakan, tsira daga tabawan shedan. Amma kuma a zahiri sai ka ga likitoci hankalin su a tashe, su yi ta dukan yaro saboda damuwar su dole wai sai sun gaito shedan ya zo ya taba yaron, yaron yayi kuka. Na? To ka gani, so ake yi kuka. Da kyar ya samu ya kukan ko? Kaga shi karama ce irin ta shi shedan, da kyar aka gaito shedan. Sai da aka yi da kyar aran ba aka samu aka gaito shedan ya zo ya taba goshinka. To kaga shi yanzu wannan hadisi misali ka ɗauke shi ka ɗaura shi a abin da yake na zahiri da abin da yake na ilimi na likitanci da abin da ya tabbatar, ai kaga an samu matsala. Yanzu ka zo ka ga a likita wannan hadisin, ai kaga sai kalli addinin abin dariya. Ta inda Qur'ani ya gagara kenan, shi yasa ya zama littafin jiya da gobe da safe da jibi da gata da sati mai zuwa. Shi ko duk wani abin da wani ne ya rubuta sai ka samu tabaransa. Yanzu dai gashi ba aya muka ja ba a wannan bayanin kawai, a iya yau da gobe da abin da ake gani na rayuwar duniya ya nuna maka abin ƙarya ne. Baka bukatan aya ma a wannan hadisin. To ka gani, bisa da biya dan adam jira ake yaro sai yayi kuka. Da duk uban da aka haifa masa da, burin sa ya ji yaron yayi kuka. In ba haka ba ko sai an gaito shedan din da ƙarfi yayi ta dukan yaron. Ashe hanyar gidan shedan ma mai sauƙi ne kawai. Eh. Na'am. Ya ki kuka, eh. Ana juya shi, ana juya shi, sannan aka samu yayi kuka. To ka gani, sai da aka kama kafan yaron, jariri ya ba tausayi, aka ringa jijjiga shi, ana hajijiya da shi, sannan aka samu yayi kuka. An daka, an daka yayi kukan. To shi ka wannan bawan Allah wani irin ba wani irin wali ne, kaga karama, shedan ya gagara zuwa inda yaron yake. Ƙara walittaka. To kuma abin da zai baka mamaki, aka zo ana so a tabbatar da hadisi sai a ce wa wallaha wa adiwar rasul. Har ma Allah yake ce mana kul ati wallaha war rasula.
أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ce kul, ka gaya musu, ati wallaha, ku wa Allah biyayya, war rasula, da dan aiki. Ka san ba aika bai zama dan aika in ba sako a hannunsa. To na aike ka, ina saƙon? Amadu, daga yau ka zame min masinja. Na aike ka wajen, sai kuma Allah ya ce mana to Allah kati rusulan wa minan nasi inna Allah sami'un basir. Allah shi yake zaba daga cikin mala'iku manzanni, kuma daga cikin mutane. Kenan ar-rasul din mutum ne, bai taba zama hadisi. Idan hadisi ne to Allah subhanahu wataala, ka san dai hadisi ba mutum ba ne, magana ce.
Ba ma magana ba ce, rubutu ne. Ba magana ba ne ma, rubutu ne. Rubutu ne. Tun da ku rubutu ne, shi kuma sai Allah ya ce a cikin mala'iku yake zaɓen manzanni da cikin mutane. To idan a cikin mutane Allah yake zaɓen manzanni, sai ya ce ayi wa rasulinsa manzo, ayi wa manzan nasa biyayya, sai ka ce wai hadisi ne. Anya akwai hankali tare da kai? Kuma sai Allah ya zo ce mana amanar rasul.
آمن الرسول بما
Wa ata'na.
غفرانك ربنا
wa ilaykal masir. Allah ya ce amanar rasulu, manzon Allah ya yi imani. Amanar rasulu, hadisi ya yi imani. Ba zai taɓa yadda ba, dole ya ce manzon Allah ya yi imani. Kenan manzon mutum ne, mutum ne. Yi koyi masa biyayya shi ne kai aiki da saƙon da ya zo da shi. Kuma kai ka san baya yiwa a kira shi manzo idan ba sako a hannunsa. Idan kuma muka tambaye ka me saƙon, dole ka ce Alƙur'ani. To me kake nema kuma? Dole ka ce manzon Allah ya yi imani. Kuma wani abu da zai baka mamaki, a cikin Suratul Nuri fa Allah ya ce kul atiyu Allah wa atiyu rasul fa in tawallaw fa inna alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai ya ce wa in tudi'uhu. Kaga wa in tudi'uhu, in kuka masa biyayya ta dukun shi. To wa in tudi'uhu hawun ne guda ɗaya, damiri ne mufradi na mutum. To sai ka rasa wani littafin zaka biyayya. Maliku da ya ce yin azumin sitta Shawwal makaruhi ne, yin azumin Tasuwa da Ashura makaruhi ne, yin azumin Arfa makaruhi ne, ko Bukhari da ya ce ayi. Littattafan fiqh da suka karhanta zaka bi, ko kuma littattafan hadisi da suka ce ayi? Kuma duka addini ne, kuma duk a ƙarƙashin ha'un shi guda ɗaya. In ka shigo hadisan ma ga sunan kala kala, sai Bukhari, sai Muslim, sai Ibn Hibban, sai waye, al-Mustadrak ala Sahihain. Ka dawo Musnad, Musnad daban-daban daban-daban daban. Ka dawo sunan, Sunan Ibn Majah, sunan kaza, Sunan Darimi, sunan kaza, Musnad bin Ahmad, ga Musnad, ga sunan. Kuma duk a ƙarƙashin hu wa in tudiuhu. Wannan na ɓangaren sun ba kuma ɓangaren Alkafi ba ko su Imamul Kulaini, Tahdhibul Kafi, waye waye, duka ga sunan. Ga kuma ɓangaren sufai, kuma duk a ƙarƙashin hu wa in tudiuhu, in kuka yi masa biye. Sai ka tara abin da mai kuɗi ya faɗa, mai arewa ba shi yake faɗa ba. Mafi manzon Allah da kansa ya ce ko ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Allah ya ƙara ce mana ya ayyuhar rasulu.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. وإن لم تفعل فما
بلغت رسالته والله
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai hadisi. Dole ka ce ya kai manzon Allah, ka isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka. Me aka saukar masa daga gare shi a gare rasul? Ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya isa. Wa qala al-malik, sannan ya zo duniya kan yayi wayo, dole ya fara abin da yake sai da aka yi 220 ko da 20 da wani abu. Kaga lokacin sahabbai sun kare, tabi'an ma sun kare, tabi'ut tabi'inan ma sun kare, kowa da kowa ya kare sannan ya zo. To shi yasa sai kai ta mamaki. Kuma abin da zai baka mamaki, daga lokacin da aka yi hadisi, aka fara hadisi shekara 150 zuwa kawai aje shekara 240 da wani abu, sai da aka yi hadisai sun fi miliyan a bayan ƙasa, sun fi miliyan a bayan ƙasa. Don ko shi Bukarin da ake magana wanda ya zo shekara 194, ko shi da ya zo na 94, to ina mai tabbatar maka ya samu hadisai a bayan duniyan nan, shi kansa sai da ya tara hadisai guda 600,000, 600,000 shi ma ya samu. Daga fa 600,000 ya samu. Ya zubar da su, ya zubar da su, ya tarar da abin da ya tarar, ya bar abin da ya bari. Arba'atul alafi wal mukarraru fawqa thalathatin ulufan zakaru Bai wuce 7,000 da wani abu ba. In ka cire ma wanda aka maimaita, wanda aka maimaita ma sun fi 3,000. Hadisan nasa gaba ɗaya bai wuce 4,000 ba. Maimaici ya ringa yi a wannan babin, ya maimaita wannan, ya maimaita wannan, ya maimaita wannan, ya maimaita wannan. Banda kusa shi ma bai bar Bukhari ba, yayi 47 ko 203 da yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad bin Salma an Thabit an Anas an rajulan qala ya Rasulullahi aina abi, qala fi nari. Wai manzon Allah ya zo, wannan mutumin ya zo ya samu Thabit an Anas, ya zo ya samu wani mutumi ne ya zo ya samu annabi ya ce masa ina babana, ya ce babana na wuta, babana na wuta, babanka na wuta. Da ya juya zai tafi, shine manzon Allah ya kara gidan shi ya ce ai ba babanka kadai ba, da babanka da babana duk suna wuta. Sai aka ce an yarda da wannan hadisi. Sai aka waye gari malamai suka ce ai ba zai yi ai aiki da hadisin nan ba, malaman da suke ganin cewa bai dace a faɗi haka ba, saboda wanda rawaito hadisin mahaukaci ne, yana yawo tsirara ba, bai dace ma a ce an karɓi wannan hadisin ba. Kuma a Musulun idan ka ce musu to tunda bai dace a karɓi wannan hadisin ba, to ka gura da Musulun din barka jingine gaba ɗaya, zai ce a'a. Kuma da zaka zo kuna musu da shi ka ce ya yadda duk abin da ke cikin Bukhari da Musulun ingantattu ne, zai ce maka ya yadda ingantacce ne. In ka kawo masa wannan hadisin dan dariƙa ne kuma sai ya ce ai wannan ne akwai ayan tambaya, kuma da ya ce dukan su ingantattu ne. Idan kuma dama dan Ahlus sunna ne, shi zai ce maka a wannan mai sauƙi ne, wannan hadisin ingantacce ne, dole kawai iyayensa na wuta. Saboda ai ko aya da ta zo ta ce wa makun namu azibina ta na ba'asa rasula, ai ta yi magana ne gaba gadi a buɗe. Tun da ku aka samu hadisi ya ware annabi ya ce babansa na, to kawai wannan shine daidai. Wannan aikin hadisin ya takaita aya, ya yanke ma'anan aya, bari ya takaita ayar, ma'anan ayan ya zama general, bari a mai da shi specific ma'ana. Saboda haka wannan hadisin sai ya yi aiki. Tunda ai ba nan ka in ka ce ya aka ya ce a to ai ka yarda da cewa ina ka yarda da aya da hadisi da ya zo ya ce mai gado ba za a bashi wasici ba, ka ce ka yarda, to dole ka yarda da wannan ma. Inda da Allah ya zo ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiya.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Allah ya biya.
حقا على المتقين.
To aya ta ce a ba da wasici ga masu gado, kaga sun dai uba na cikin masu gado, uwa na cikin masu gado, dangi na kusa suna cikin masu gado, kuma ya ce ai musu wasiya. Sai hadisi ya zo ya ce la wasiyata liwarithin, kuma ka yarda. To me yasa kuma da hadisi ya zo ya ƙara yancewa ya ce iya annabi na wata, kace ba za ka yarda ba? Ka zama imanin ka da hadisi na ƙarya ne kenan ko na munafurci. Shi yasa shi dan Ahlus sunna babu ruwan sai yake abun sa gaba gadi, saboda shi ya yarda da wannan littafin 100%. Amma duk mai dawar sufanci da yake musu da wannan, da za ka sa shi a gaba, ina lokacin da in ba ku manta ba, lokacin da ake kes ɗin Malam Abdul Jabbar, an yi lokacin da Malam Nasir Lami yi magana, sai aka ɗauki maganar aka jingina ta ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ko kuma maganar Malam Nasir Lami ne. To daga baya da aka zo aka tambayi Malam shi Sharif Ibrahim Sale cewa duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim qatibatan gabaki ɗaya ingantattu ne, yana da ingantattu ne 100%. Da za ka ware wannan hadisin kuma ka gida masa ka ce ya za a yi da wannan hadisin, zai fara kawo maka kabli da badi. Yo ai shi wannan wanda ya rawaice shi an ce kaza, an ce kaza, malamai sun ce kaza, sun ce kaza. Kaga wannan kenan ya nuna imanin naka da hadisi na munafunci ne. Idan za ka yi kai gaba gadi. Gaskiya. Eh, yayi gaba gadi babu mai iya jijjige shi ko? Kenan. Kitabul janaza kuma a Muslim din zaka je ka samu hadisin da kuma shi ma aka ce annabin ya roki yayi wa mahaifiyarsa addu'a, annabi Allah ya ce masa ba zai yi wa mahaifiyarsa addu'a ba. Kuma ka san wani abu da zai baka mamaki, ya tabbata a tarihi cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana dan wata 2 a ciki mahaifinsa ya bar duniya, wata 2. Mahaifiyarsa kuwa ta bar duniya yana dan shekara 7. Kuma sun ce ba a bashi annabta ba sai dai shekara 40 a tarihin. To ta ina za a kama su? Kuma har ka manta ba, tarbiyyar da ya samu a gidansu a wajen mahaifiyarsa da wanda ya samu a gidansu, shi ya sa ma da ya tashi aka ce ya tattara yake zuwa kogon Hira yake addu'a, yake bauta irin ta Annabi Ibrahim. Idan bai samu tarbiyyar ana addinin ya gani ana yi ba, ina zai yi?
Yasa kuma za a ke kiransa Amin ya samu tarbiyyar
To sai aka ce a uwarsa da uban duk 'yan wuta ne, kuma a cikin hadisi, kuma a cikin Musulun. Kuma wannan Kuma da aka kake jira shi ya je cece ka. Eh, kuma kake jira kai ya je ya cece ka. Kuma haka kake jira kai ya je ya cece ka. Shi yasa in ka bi abin da mutanen nan suke yi, sai kai ta mamakin me yake damun su. Al'amura ne da yawa. To kuma ta ko ina in ka ɗauki littafin, sai kaga akwai cakwakiya, akwai matsala. Dan da misali, littafi ne da bai taɓa yadda da Alkur'ani cikakken littafi ba, duk wannan littattafan. Dan daga hadisi a cikin al-Itqan fi Ulumul Qur'an, shi wa akhraja Ibnu Abi Hatim an Abi Musa al-Ash'ari qala, Abi Musa al-Ash'ari ya ce, kunna naqra'u suratan, mun kasance muna karanta wata sura a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nushabbihuha bil musabbihati, muna kwatanta ta daga cikin sabbaha sabbaha da kasan tsayinta da girmanta da yawanta, ɗaya daga cikin sabbaha. In ka ɗauki Suratul Hadidi ma ta ishe ka ko. Fa unsinaha, sai aka mantar mana da ita, muka neme ta muka rasa. Gaira anni hafiztu minha, sai dai duk da haka na haddace ga aya guda: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ma la taf'aluna fatuktabu shahadatan fi a'naqikum fatus'aluna anha yawmal qiyamah. Sadaqallahu alazim. Yawmal qiyamah, aya ta kare. Aka ce ya ku ya ayyuhal lima taquluna ma la taf'aluna, me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Da aka ce kabura makatan, sai shi ya goge, sai ya ce to fatuktabu shahadatan, za a rubuta ta ta zama shaida fi anaqikum, a cikin wuyoyinku. Tunda Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu da'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة
Wa kullu insanin kai, afwan. kitaban yalqahu manshura.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Nagode.
من اهتدى فإنما
Ya isa, alhamdulillah.
يهتدي لنفسه.
Saboda haka sai ya ce to haka za a yi muku, fa tusaluna anha, sai a tambaye ku game da ita yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. In ka ce ita wannan ayar a ina take, babu. Kenan idan har wannan ayan ya taba zuwa cikin Alqur'ani, kenan Alqur'anin ba duka ba ne. Kenan Alqur'anin ba duka ba ne. Yanzu kai musulmi na kirki, abin da bai taba yarda da cewa Alqur'ani cikakken littafi ba ne, shi zaka ɗauka ka ce zaka yi addini da shi? Ka ɗauka ka ce zaka yi addini shi bayan bai yarda da littafin cikakken littafin ba na addini. Kuma sai aka waye gari kai ma ka gagara yarda da cewa littafin cikakke ne. Dan yanzu duk inda ka samu mai sallah, damuwarsa a ce ya za a yi addini da Alkur'ani, ya za a yi wai a addini da Alkur'ani. Wani har tambaya yake ya za a yi aure inda Alkur'ani, shi bai san ma yadda auren yake ba. Ina ga hadisi ya ga auren. Kuma ya manta cewa duka ya yarda cewa Annabi Muhammadu an ce yana dan shekara 20 ko 25 ya aure na Khadija, aka ce tana shekara 40 ko? Kuma ka san lokacin bai zama annabi ba, sai da aka ce sai da kai shekara 40 ya zama annabi. Ya aurar da 'ya'yansa kusan gabaki ɗaya in ban da Fatima. Sai kuma shi a akwai ‘ya'yansa duka ya aurar da su, banda wanda ya aurar da su wa kafirai da farko. Amma mata guda biyu sun aure Usman bin Affan ne, sai kuma wacce ta aure Ali bin Abi Talib, sai kuma wannan da ta aure wannan mutumin wanda shine wanda har aka kamo daga baya dai ya ce a bar shi ya koma, in ya dawo zai musulunta. A haka ne, a haka ne, a haka ne, a haka ne aka yi ta. To duk dai annabi ya yi aure, ya aurar a lokacin da ba musulunci, tunda an ce musuluncin sai da yi shekara 40 sannan aka samu musuluncin. Eh, a dama a littafi ne aka yadda ba musulunci. Ai muna magana ne a harshen littafi. Amma kai da kake musulmi ka san addinin Allah bai taba karewa ba.
Amma aka wanka ya za a annabi ya aurar da kansa a kan
Wai an ce ai da ana yi, daga baya ne aka hana. Eh, da ana yi, shi yasa ya auren. Eh, wai daga baya, ai da ana yi, wai daga baya ne sai ya hana. To su har yanzu suna auren kafirin. Kwanan nan babban shehin garin nan, limamin garin nan, ya ce shi yasa ma musulunci ya halatta auren kafira.
Kai tsaye ce musulunci ya halatta, wai saboda hikiman musulunci shi yasa aka halatta maka ka aure kafira. Suna kan aurarwa ma anan. To ake ta yi, ake ta yi. Banda fa wannan littattafai daban-daban, banda kar ka manta fa an ce fa Hajjaju, mun yi karatun nan da ku, Hajjaju bin Yusuf a Sakafi sai da ya canja ayoyi ayoyi har guda 11 a cikin Alkur'ani. Ayoyi daban-daban har guda 11 a cikin Alkur'ani, a wurare daban-daban in ka tuba Kitabul Masahif. An ce Zayyadu bin Abihi, Ubaidullahi bin Zayyadu bin Abihi, mun yi magana akan Zayyadu bin Abihi. Shi wannan Zayyadu bin Abihin an ce ba a san waye ubansa ba, amma dai yana matuƙar kama da Umar bin Khattab, amma dai ba a san ubansa ba, wai dan gaba da Fatiha ne, amma kuma yana kama da Sayyidina Umar, amma ba sa a'a ba san babansa ba, dan gaba da Fatiha ne, dan gaba da Fatiha ne. Wannan Zayyadu bin Abihin shine Safiya, wannan Muawiya bin Abi Sufyan ya ɗauke shi, sai ya ce to ya daga yau ya mai da shi dan ubansa, tunda bai da uba shi ya ba shi uba, kuma har ya mai da shi gwamna. Ya yi mulki, yana daga cikin manya-manyan kadat na Bani Umayya. Har aka zo aka samu Hajjaju bin Yusuf daga bayansa. Wannan Hajjajin, to shi kansa Zayyadun, Ubaidullah bin Zayyad bin Abi ya canza shi ma abubuwa a cikin Alkur'ani nan wanda yanzu aka ce ana karanta sama da guda 20, har fa 2000 kai, afwan, 2000 ya kyara a cikin Alkur'ani. Wannan fa duk bayan shi Usmanu da ya zo ya haɗa abubuwa wanda Nana Aisha ta ce Suratul Bara'a inan da kake gani ba Suratul Ahzab ta kai wajen girman Suratul Baqara ko fiye da haka. Amma da Usman ya zo da gangan ya jefar da komai, sai ya rubuta iya sura ayoyi 73 da ka gani ko 72 da ke cikin Suratul Ahzab yanzu. Shi ma Usmanin an zubar da abin da ya zubar, sannan ya kama Alqur'anin da aka ce yake wajen Hafsa ya kona, ya ce daga yanzu wannan wanda ya hada da shi yake so a aiki. To a wannan da ya hada ne fa su masu Zayyadu suka zo suka Ubaidullah bin Zayyad bin Abi suka ci nasu dabdalar, sannan shi ma Hajjaji ya zo ya ci nashi dabdalar, ya ƙara abubuwa da yawa, ya goge abubuwa da yawa. Kuma dole ka yarda da wannan. Kuma wannan tarban su ne suke bayani akan Alkur'ani. Wayannan bayanai, wai wayannan littattafan suke bayani akan Alkur'ani. Shi yasa mu tuni Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa dama ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Me yasa?
لاهية قلوبهم. وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر
وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
بل قالوا
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه.
بل هو شاعر.
بل هو شاعر فليأتنا بآية كما
أرسل الأولون. Nagode. Allah ya ce ma ya atihim min dhikirin, ba abun da zai zo musu na ambato tunatarwa min rabbihim daga ubangijinsu muhdasin sabo fil illa istama'uhu, za su saurare shi, amma wa hum yal'abuna, alhali suna wasa, suna wasa. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun shagaltu, shagalallun zukata gare su, ba abin da ke zukatar sai wasa da hauragiya. Shi kungiyanci ke burge shi, wani kuma kiɗa da waƙan da ake ke burge shi, wani kuma tsallen zikiri ke burge shi. Saboda haka su yake gani addini. Allah ce wa asarrun najwa alladhina zalamu, kaji wa asarru kuma alladhina zalamu, ba ka gane ba? Bari ma misali. Wa qala niswatun, a ba sai ka ja ba. Wa qala niswatun, me ake cewa? Mata sun ce ko? Qalat lahum rusuluhum, manzannin sun ce. Amma ar-rusulu shine fa'ilin. Idan za a fara kalma jimla da mufradi ake fara, single kalmar ake fara. Qalat Rusuluhum. Anan bayan an ce rusuluhum za ka gane me fa'ilin. In ka zo sai ka ce manzannin sun ce, madadin ka ce ta ce manzannin. Ko hakan za ka fasara, sai dai ka ce garken manzannin ko rundunar manzannin ta ce. Wa qala niswatun fil Madinati, taron mata sun ce, amma sai aka ce qala, qala na mutum da eh ba a ce ko ma an ce qalat in ai single aka ce qalat, sai aka ce maka niswatun taron mata, ba mace ne guda ɗaya ce magana ba, taro ne da yawa, amma sai aka fara da harafi guda ɗaya. To haka ake yi. Sai idan fa'ilin ne in ya zo daga baya, in za a ƙara, in za a ci gaba bayan fa'ilin ya zo, shine duk abin da za a faɗa sai a dinga sa damirin, a dinga sa damirin, a dinga sa damirin. To sai a wannan ayar aka ce wa asarru, kaga da wawul jama'a, wa asarrun najwa, sun ɓoye ganawa. An riga an kawo maka wawul jama'a fa'ilin, kuma sai aka ce kamar kuma su suka ɓoye ganawa, kuma sai aka ƙara kawo fa'ilin allazina zalamu. Ka gani, wa asarrun najwa allazina zalamu, ana cewa akalunil baragis, shine wa asarru. In ka ce wawul innan ita ce fa'ili, ka riga ka ce wawul jama'a shine fa'ili, annajwa maf'ulun bihi, to allazina sai zama badal, sai zama badal. In kuma kaga dama ka ce wa asarru, wawun ɗin nan sai ta koma yadda ka san ta'un, ba ka san ka ce qalat ba, kawai ta'un din aikin ta ta nuna maka me cewa mai maganan mace ne, amma ta'un in ba ta da amfani, ba ita ce fa'ilin ba. Qalat ta ce, qalat wa qala niswatun, qalat, ina ji.
Can an ce can manzannin maza ne.
Aha.
Sai aka ce qalat rusuluhum.
Aha.
Aka kawo wannan tawun. Can kuma taron mata ne, amma sai aka ce qala. Kamar alamun namiji ne, me yasa?
Saboda duka fa'ilin ba duka jumla ce, wato tarkibin fa'ilin shi ne ake cewa jam'u takasir. Jami ne da baya iya nuna maka kai tsaye maza ake magana ko mata ake magana.
Malam, kuma niswatun aka ce.
Eh, nisbatun mata ala jami taksirin. An-nisa'u sai aka ce niswatun. Ar-rusulu manzanni, ba ce al-mursaluna ba. Daga ana maganar mursaluna sai a ce maka kalu saboda maza ne. To amma da aka ce qalat lahum rusuluhum, wannan rusuluhum din shi jumlar jam'u taksirin jam'i ne da yake hawa kan maza da mata, saboda haka zai iya ɗaukan komai. Ita jam'in ma ita kanta a lafazinta lafazin mata gare ta, shi yasa aka sa qalat. Kuma sai aka samu abin da ya rabe lahum din da ya zo ya raba shi, kuma wancan qalat nisbatun ba abin da ya raba daga filin sai fa'ili, ba rabiya tsakaninsu. Idan akwai abin da ya raba tsakani, za ka yi damirin mace ma ka bashi damirin namiji, sai ka je gaba sai a gane me kake nufi. Amma in ba abin da ya raba, ba kai saka yaka ba. Haka ake yi. Wa man yaqnut min kunna lillahi, sai aka ce wa ta'mal salihan. Amma na farko man yaqnut aka ce ba man taqnut ba, saboda man din lafazi ne da yake ɗaukar namiji da mace. Da aka ce wa man din, tun da yana ɗaukar namiji mace, sai aka tafi da yaqnut, jimlar da take hawa kan maza. Dan tawun din ba ta nisuwa ba ne, tawun din na jikin harafin ne, daure shi kawai aka yi saboda man ya zama yana fada gidan jazma. Amma da ka gane akan mace ake magana daga gaba, sai aka mayar da shi aka ce wa ta'amal salihan, ba a ce wa ya'mal salihan ba. Aka ibara take koma. Yanzu shi wannan da muka ce wa asarrun najwa, in ka ga dama sai ka ɗauki wawun din kawai ya koma maka alama ce ta maza, la Muhalla lahu min al-i'rabi, annajwa maf'ulun bihi muqaddam, sai ka je alladhina din ismul mawsul, sai ya zama shine fa'ila. To asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna sira wa antum tubsiruna. Yanzu da kanku za ku je wasiri kuna gani. To duk ƙarshe dai balkalu a daga su alamin suka ce ajiye ma wannan abun da kake gani yaya mafarki ne. To kar ka ce har yanzu ba sa faɗa, suna faɗa wallahi. Dan yanzu wani ba yadda za a yi ka kawo masa alkur'ani, gani yake aikin banza ne, addini ta ina za a yi shi da alkur'ani? Alkur'ani yayi addini? Ya za ka yi da zakka, nisabin zakka? Ya za a yi da yanke hannun ɓarawo? Ya za a yi da ya za a yi, ya za a yi? Saboda to yana ganin bai wuce mafarkin mara gaske. Tunda da in dai ba zai iya addinin ba, to ai bai wuce taron mafarkin ba. Da za su ahlamin bal iftarahu, kai ma kago wannan addini har gani yake ma wannan addinin ma sabon abu ne, cewa bi alqur'anin wai shine sabon addini. Ya manta cewa shekara 200 200 bayan lokacin annabi yana duniya ko bayan annabi daga yin hijira shekara 200 ba a san wani abun addini ba bayan alqur'ani. Yau dan ka gaya masa ya zo bi alqur'ani, shi ne yake tunanin ka zo da sabon abu.
Bal huwa sha'irun. Ai annabi ma mawaki ne. Sai suka dawo wakan kuma yanzu waye ba mawaƙin ba? An da ba mawaƙin ba cikin su. Duk wakan aka komai ba wanda ba mawaƙin ba. Har in ka isa ma ka kai wani a gaga diwaninka. Wallahi lokacin muna secondary school, ina daga cikin zakakurai wanda in ana maganan ni yanzu na san da a ce na ci gaba da rubuta waƙa yanzu ina ga na fidda diwane da yawa, saboda akwai basiran waƙa, akwai basiran waƙa, ina gaya maka akwai talent na waƙa a kaina nan da kake gani. To amma cikin ikon Allah, lokacin da na zo zan yi JAMB, abin da ya shiga zuciyata shine lokacin da na zo zan yi JAMB, ina zuwa da na zo zan cike JAMB tsakanin Islamic studies da Arabic, na zabi Arabic language. Ko ba kuma sanar zabi Arabic language ba saboda gujewa ko project kar Allah ya sa a cikin project ma rubuta hadisi ba ne fata. Wannan shine dalilin da yasa na koma Arabic. To ni ita Arabiya duk tsiya da in ka ga dama ka ɗauki literature zaka kare dai a wake zaka gama. Sai dai kai bayani akan waƙa, dama bayanin da zaka yi duk ya kare a cikin duniya a tashi a gama. Ba kai saka wani hukunci a cikin addini ba a cikin gamawarka. Amma na tabbatar yadda ake mashru'u na project, mashru'i na gamawa, a ce ka Islamic studies, dole sai ka kawo abu addini sabo, dole sai ka yi bayanin wani abu, kuma dole ka fake da hadisi. Saboda yanzu a rayuwa yadda ake shine duk yadda kake tunani kake ƙoƙari, mu a Najeriya nan ba za a iya barin ka kai project ɗinka ba, dole sai abin da supervisor ka yake so ya gani haka za ka yi a rubutunka. Abin da yake so ya gani dole haka za ka yi. Ko daga abin da kake so kai, abin da kake fata kake da buri kai rubutu a kai, idan ya ce kaza yake so, dole kuma hakan za ka yi. Ina chapterization ne, sai ka gama chapterization ya ce bai yi ba, a gama bugawa ya ce bai yi ba, ƙarshe sai ne ka ce ya gyara ma, dole abin da ya gyara ya ce haka yake so haka za ka yi. To ko baka yi saka ce za ka zo ka yi rubutu ko a Islamic ma kai ƙoƙarin gaya mutane illan hadisi ba, ka ce za ka tsira.
Malam, sati 2 rage mu yi defense.
Eh.
Sannan na sake project.
Dolenka.
Saboda an canja mai supervisor.
Kuma dole abin da kake gani yanzu, misali iri asalin rubutun da na soya a masters, wallahi ba shi ne ba. Kuma ko da na zama na topic da na ɗauka kai tsaye ga abin da nake nufi, amma kuma shi su na haka yayi gabar yayi, dole kuma ni ma na hakura ne gabar din, dole na fahimci me yake so na yi din na yi. To ƙarshe sai ka je ka rubuta abin da za a zo ana abu. Na koma na ɗauko Arabiya ta Arabiya ma sai na tsani waƙa. Wala da ina rubuta waƙa, amma daga bada na yi wani tunani na ga to yanzu misali duk abin da za ka yi a duniyan nan, ko kuma mutum ya gama waƙar ma ko bayan ya gama rubutu sai ka je yana cewa a farkon mukaddima yana roƙon Allah ya sa a amfana da wannan abun, har ma yana fatan a gane addini da abun da ya rubuta. Kaga lalacewa. Tun daga nan na san cewa to mala akwai cakwakiya, abubuwan akwai cakwakiya, sai dai Allah ya tsare. Daga nan na watsar da waƙa mala. Yanzu an waye gari ba wanda ba sha'iri ba. In ana so ka zama shehin malami, ka amsa sunanka malami, a ga diwaninka. Baka da diwani baka zama malami ba. Ka mutu ka bar mutane da waƙe, mu zo mu yi ta karanta mu kuma muna rubutu akai, muna sharhi, muna naƙadi. Ka bar mu da shagala, wanda wannan waƙan naka zai yarba mu da karatun Alƙur'ani. Mu zo mu tage dare mu ta rubutu, mu muna neman shahada da rubutunka da abin da ka rubuta na waƙa. Mu da kai duk mu shagala. To malam, shi yasa abubuwan sai da ai Allah subhanahu wataala shi kyauta, Allah subhanahu wataala ya kyautata, Allah ya sa mu dace, Allah ya bar mu da Alqur'ani. ربنا عليك توكلنا إليك أنبنا إليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.